Miji nagari burin 'ya mace. Bismillahirrahmanirrahim. Babi na 8. Yana shiga cikin ɗakin ya nufa domin ya watsa ruwa, so yake ya fita shan iska don gidan zafi yake masa tunda tauraruwarsa ba ta nan. Nasima mara masa baya ta yi zuwa ɗakin nasa lokacin ya shiga wankan, don haka guri ta samu gefen gadon ta zauna zaman jiransa. Ya ɗauki lokaci yana wanka sannan ya fito ɗaure da tawul, hannunsa kuma riƙe da wani yana goge jikinsa. Sosai Nasima ta ji kunyar ganinsa a hakan, amma ta daure ta ce, "Uncle AJ, sannu da fitowa." Da sauri ya kai dubansa gurin ta ya ce cikin ɗaura fuska, "Me kika zo yi nema a ɗakina?" Diriri cewa ta cike da tsoro ta ce baki na rawa, "Kai na zo nema mana." To gani na ce miki. To gani na ci miki bashi ne ban biya ba? A'a, ni dama so nake ka raba mana girki kuma ka bani ɗakina. Na gaji da kwana a falo, ina son ɗakin kaina saboda iyayena na so su yi min kayan ɗaki amma ba ɗaki. Ta ƙarasa magana cike da ƙwarin gwiwa. Sosai zancen nata ya bashi mamaki don shi dai ya san Nasma, shi kan shi auren ba lallai in ta san shi ba, amma take batun a bata girki. Ke da nake neman hanyar rabuwa da ke, kan wanne dalili zan baki ɗaki a gidana? Ya wurga mata tambayar yana cin magani. Ko ma dai menene, ai ni ma matarka ce, dole ne ka sauke duk wani nauyi nawa da yake kanka in dai so kake ka gama da duniya lafiya. Ta kai ƙarshen maganar cikin tsiwa. A fusace ya bata amsa, "In kuma ban so in gama lafiyan ba fa? Sai ka tauye haƙƙina." Ta bashi amsa ba tare da tsoron komai ba. "In ban da jaraba da masifa, ke ɗin nan uban me kika sani? Ko zaki iya yi min a fannin aure da kike batun haƙƙinki? Wallahi dare ɗaya na ware zan sa ki. Wallahi dare ɗaya na ware zan sayi condom. Jibe ki fa," ya faɗi yana nuna ta. Zame hijabin ɗin jikinta ta yi, da 'yar riga ce mai bin jiki wacce ta bayyanar da surar jikinta doguwa a jikinta, gashin kanta ɗaure cikin ribon, ragowar ya sauko mata har kafaɗarta. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ke fita a jikinta. Takawa ta yi ta isa gaban shi, ta zagaye shi tana juya jiki kamar wata tarwaɗa, sannan ta dawo gaban shi ta juya masa baya tana faɗin, "Ka ganni ai, shi ne ma ya sa ka ji na buƙaci ɗaki, saboda na kai macen da za a sa ɗakin, saboda ni ɗin full nake, ko makaho baya jayayya da haka." Ta kai ƙarshen maganar tana kaɗa mazaunanta da ƙirjinta da ke cike fam da na shanu. Tsananin mamakin ta ya sa AJ kasa yin magana, shi ko da wasa aka ce masa Nasma ce wannan zai musanta, saboda abin sosai ya bashi mamaki. Sosai ya ƙare mata kallo kuma ya samu tabbacin komai ta faɗi ba ta yi ƙarya ba. Bai kula ta ba, ya je ya samu gefen gado ya zauna yana ci gaba da tunanin batun zuciyar shi ba tare da ya ce mata komai ba. Ƙara matsawa ta yi kusa da shi ta ƙara kashe murya ta ce, "Ba shiru za ka mun ba, magana za ka mun, saboda ni dai na ce ma na gaji." Ta ƙarasa magana cikin sigar shagwaɓa. Duk yadda AJ ya so share ta sai ya ji ya kasa, dan a kufule ya waigo gare ta ya ce, "In an baki ɗakin ki, me za ki dinga yi a ciki da ba za ki iya yi a falon ba? Ni fa Nasma ba na son fitina. Duk abin da zai ɗaga min hankali gudun shi nake." Ya ƙarasa magana yana tsire ta da ido. Kawai fuska ta yi alamar za ta yi kuka ta ce, "Abin da kowace matar aure ke yi a ɗakin ta shi zan dinga yi, kuma ni ban da abin fitina a zance na, ni kuma ban ga abin fitina a zance na ba. Da gaske nake wallahi, in ba haka ba kullum ɗakin ka zan shigo in kwana." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fice daga ɗakin tana kaɗa jikinta kamar tarwaɗa. Bin bayan ta yayi da kallo yana kisima abubuwa da yawa cikin zuciyarsa wanda ya kasa gano ko menene yake ji game da Nasmar. Fitar Nasma ta yi daidai da shigowar Nusaiba. Sosai Nasma ta firgita da ganin ta, haka ita ma Nusaibar. Da sauri Nasma ta tattaro natsuwa da ƙwarin gwiwarta ta shige ta gaban Nusaibar tana kaɗa jiki. A zafafe Nusaiba ta cakumo Nasmar ta dawo da ita kusa da ita. Ta ce cikin tsananin fushi, "Uban me ya kai ki ɗakin mijina?" Ƙwacewa Nasiba ta daga riƙon da ta yi mata ta ce, "Uban da yake kai ki ɗakin ni ma shi ya kai ni yau. Wai Anty Nusaiba, kin mance matsayina a gidan nan ne? To bari in tuna miki, amaryar AJ nake. Ba tambaya ko da tsirara na shiga ko na fito daga ɗakin nasa." Cewar Nasma cike da tsiwa, duk da zuciyarta a tsorace take kar ta rufe ta da duka. Ilai kuwa ba ta yi aune ba ta ji saukar mari a fuskar ta, kan ta yi wani yunƙuri tuni Nusaiba ta rufe ta da duka da dukkan ƙarfinta. Ihu Nasima ta shiga yi saboda ba ƙarfinsu ɗaya ba, musamman yanzu da Nusaibar ta haye ruwan cikinta tana duka. Duk yadda Nasima ta so ta ƙwace kanta ta kasa, don ihu ta shiga yi cin ƙarfinta. AJ da ke zaune kan kujera bayan ya kintsa ne ya tsinkayo kuka kamar na Nasima. A zabure ya fito da saurinsa zuwa falon. Ga mamakinsa Nusaiba ya samu ɗare-ɗare kan cikin Nasima tana dukanta tana faɗin, "Ni zaki faɗa wa?"
Ni zaki faɗawa ba daɗi don ubanki? To wallahi duk ranar da na ƙara ganin ki a ɗakin AJ sai kin gwammace ba a haife ki ba, cewar Nusaiba cikin fushi. Nasima da ke kuka amma bakinta bai mutu ba ta ce, wallahi sai na shiga, sai dai ki kashe ni, muguwa azzaluma. Hakan ne ya sake tunzura Nusaiba ta miƙe da nufin ta sa ƙafa ta tattaka Nasimar. Cikin zafin nama AJ ya ƙaraso ya janye Nasimar da ke kwance a ƙasa tana kuka da shashsheka baki. Nasima jin an ɗago ta yasa ta yi bayan shi da gudu tana kuka ta riƙe rigar shi. Nusaiba kamar kububuwa ta yo kanshi tana faɗin, ka tashi a gun nan AJ, ba ruwanka, ka sake ta ka bar gurin don so nake na koya mata hankali ta gane ni ba tsagarta ba ce, ta faɗi lokacin da ta yunƙura za ta ƙwace ta. Dakata, dakata mana Nusaiba, me yasa ba kya sarrafa fushinki ne? Haba ke ba kya tunanin gaba ne? Munafiki, ka jira in ka gama da ita tukunna sannan in ƙaraso kanka sallamamme. Ba ma haka ba, kai awa da zaka shigo tsakaninmu, na ga dai ƙanwata ce ko yau. AJ jin sa yake daban dan sosai yake jin zafin Nusaiba bisa kalamanta, don haka a zafafe ya ce, ko ma mecece taki, ni na fi kusanci da ita ko da kuwa ke ce uwarta, saboda ni ɗin mijinta ne. Ya kai ƙarshen maganar cikin ƙaraji wanda ba Nusaiba ba har ita kanta Nasimar a gigice ta gigice da jin sautinsa. Ka sha ƙarya Abdul Jabbar, ka kwana da yunwa, ƙarya kake wallahi. Nasima ba ta isa ka kira ta da matarka ba, wallahi ko zan tafi tsirara sai na gigita rayuwarku. AJ ji yake kamar ya kife ta da mari, amma sai ya danni zuciyarsa ya ja hannun Nasima zuwa ɗakin shi. Da gudu Nusaiba ta bi bayansa tana faɗin, ba fa ka isa ba AJ, wallahi ban yi faɗuwar da har wata Nasima za ta sha gabana ba, ƙarya kake aji. AJ zuciyar shi ta yi zafi. AJ zuciyar shi zafi take masa wanda ya rasa dalili, don rabon shi da ya ji hakan tun kan ya auri Nusaiba, amma yau sosai yake jin fushi a zuciyar shi, ko me zai iya faruwa. Don haka sakin hannun Nasima yayi ya raɓa ta gefen Nusaibar ya fito, sannan ya dube ta ya ce a zafafe, ban hana ki taɓa ta ba, amma ki sani wallahi in kika kuskura kika dake ta, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Zan nuna miki kalata ta ainihi. Yana kaiwa nan ya juya ya koma falon. Nusaiba sosai ta fara dawowa hankalinta, ta fahimci akwai matsala, don tunda suka je gun bokanta ita da Fa'iza rabonta da ganin fushi a fuskar mijin nata. To me ke faruwa ne? Nasima jin abin da AJ ya ce ne ya sa ta turo ƙofar da ƙarfi ta kulle kanta a cikin ɗakin, ta sulale ƙasa tana kuka mai tsuma zuciya. Tabbas bata kamaci AJ ba, amma ita kuma ɓoyayyen nagartattun halayensa da ba kowa ya lura da su ba ita su take kallo, take fatan zaman su ya ɗore har ƙarshen rayuwarsu. Ko da a ce shi bai son ta, ita zuwa yanzu son shi da ƙaunar shi sun mamaye ta, sun mata ƙawanya. Tafin hannunta ta sa ta share hawayen da ke biyo fuskarta. Sosai take tausayawa kanta saboda ta san Nusaiba ba za ta bar ta ta ji daɗin zama a gidanta ba. Shi ko AJ falo ya koma ya zauna, sosai yake jin wani tuƙuƙi na baƙin ciki da ɓacin rai na taso masa. Lumshe idanuwansa yayi ya shiga karanto duk wata addu'a da ta zo bakinsa don samun salama. Bai ko jima ba ya ji komai ya huce masa, dama shi bai san ɓacin ran ko ma na menene. Gyara zaman sa yayi ya janyo remote ya fara kallon tashar Al Jazeera don rage wa kanshi kaɗaici. Nusaiba ɗakinta ta koma, hankalinta in yayi dubu ya tashi, tana shiga kan gadonta ta faɗa ta danna fuskar ta kan gado ta saki wani kuka mai tsuma zuciya. Saƙe-saƙe ta shiga saƙawa a zuciyarta game da tunanin neman mafita. Anya ba allura ce za ta tono mata garma ba kuwa? Me ke shirin faruwa da ita ne? Lallai akwai abin da ke faruwa wanda dole sai ta tuntuɓi Fa'iza kan yadda za ta ɓullo wa lamarin. Daidaita natsuwar ta yi sannan ta janyo wayarta ta kira Fa'iza, bugu ɗaya ta ɗaga. Hajiyar AJ, ya kike? Cewar Fa'iza daga can ɓangaren. Fa'iza, ba lafiya ba. Ba lafiya ce ta sa na kira ki ba, cewar Nusaiba cikin yanayi na damuwa. Dariya Fa'iza ta yi sannan ta ce, Nusaiba kenan, baki ma ji ko na fito daga asibiti ba ko ina can, abin da ya dame ki kawai kike yi. Dafa kai Nusaiba ta yi ta ciko bakinta da iska ta fuskar sannan ta ce, yi haƙuri Fa'iza, ina cikin tashin hankali ne. Ya jikin naki? Jiki alhamdulillah, tuni an sallame ni kuma na san har kin samu saƙona, wataƙila ma shine dalilin kiran nawa. Cewar Fa'iza cikin nishaɗi. Ban fahimce ki ba Fa'iza, wanne saƙo ne kika aiko min da shi wanda zai sa na kira ki? Cewar Nusaiba cikin ƙullewar kai. Asirin da muka yi wa AJ Nusaiba, na sa an warware shi jiya. Na gaji da ɗaukar haƙƙin bawan Allah nan. Kutumar uban can kai yasa, cewar Nusaiba sannan ta ci gaba da magana cikin tsananin fushi. Fa'iza, ni kika yi wa wannan babbar cin amanar?
Da izinin uban wa kika je kika karya? Kin san masifar da kike ƙoƙarin jefa ni a ciki? Na ce kin san masifar da ta tunkaro ni, cewar Nusaiba cikin tsananin ɓacin rai. Koda suna miki ya koda me ya tunkaro ki, ina ruwana? Wallahi bai dame ni ba, ni dai na san na sama masa salama da duk wani wanda ya jiɓance shi, ni ma na samu natsuwa a zuciyata, ke ba na sama miki, don ɗaukar haƙƙin mutane masifa ce babba, cewar Fa'iza ba tare da tsoron komai ba. Nusaiba rasa abin faɗi ta yi, don Fa'iza ta gama cutar ta, bata ma san me za ta ce mata ba. Don haka mafi a'ala ta kashe wayarta kawai don AJ na gidan kar ya jiyo ta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Sai in ce da ku mu kasance lafiya.